Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mustaqbil alqibla, ya fuskanci alqibla, wal mushrikuna amamahu, ga mushrikan ana ganin su a gabansa. Fa saffa khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam saffun, sai da sahu ɗaya yayi sahu a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa saffa ba'da dhalika as-saffi saffun akhar, sai kuma wani sahun yayi sahu a bayan wannan sahun na farko da yayi sahu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faraka'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa raka'u jami'an, da annabi sallallahu alaihi yayi ruku'u, duk sai suka yi ruku'u da sahun farko da sahu na biyu. Thumma sajada, da yayi sujuda, wa sajada as-saffu alladhi yalunahu, sai sahun da yake daga shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai sujuda. Wa qama al-akharuna yahrusunahum, ɗaya sahun ya tsaya yana kula da su. Falamma salla haula'i sajdatayn, da waɗannan suka yi sujuda guda biyu, wa qamu, suka tashi raka'a ta biyu, sajada al-akharuna alladhina kanu khalfahum, sai sauran waɗanda suke bayan su su kuma sai suka yi sujudan su. Thumma ta'akhkhara as-saffu alladhi yalihi ila al-maqam al-akharin, sai yanzu kuma sahun da ya zo na biyu a raka'a ta farko sai shi kuma ya dawo gaba, sahun da ya zo na farko a raka'a ta farko ya dawo baya, dan su ma su amfana da sahun gaba. Wa taqaddama as-saffu al-akhar ila maqami as-saff al-awwal, sai zama sahu na bin ya komo wajen sahu na farko a raka'a ta farko. Thumma raka'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa raka'u jami'an, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u, su ma gaba ɗaya da sahun farko da sahu na biyu suka yi ruku'u. Thumma sajada wa sajada as-saffu alladhi yali, to da suka yi sujuda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda, sai zama sahun da yake bin sa ne yayi sujuda da shi kawai. Kaga na an samar da daidaito. Ta waɗannan su suka fara yin sujuda a raka farko tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dago sannan suka yi tasu sujudan kamar ramuwa. To sai zama yanzu kuma an canja, su kuma waɗannan su ne za su fara yin sujuda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda waɗancan suka yi a raka a farko. Su kuma waɗannan da suka yi sujuda da shi su ma su jira har sai waɗannan sun ɗago su kuma su jire waɗancan. Adalci na musulunci kenan. Wa qama al-akharuna yahrusunahum, sai zama sauran suka tsaya su kuma suna gadin su. Falamma jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa safu alladhi yalihi, da Annabi sallallahu alaihi ya dago ya zauna da shi da sahun da suka yi sujuda, sajada al-akharu, su kuma sahu na biyu sai suka yi sujuda. Thumma jalasu jami'an, duk gaba ɗayan suka zauna tunda suna kallon abokan gaban. Fa sallama alaihim jami'an, sai Annabi sallallahu alaihi ya sallama, sai kowa ya sallama. Fa sallaha bi Usfan wa sallaha yawm Bani Sulaim, Annabi sallallahu alaihi yayi wannan a Usfan, irin haka kuma ya maimaita a yaƙin Bani Sulaim. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم من رواية جابر بن عبد الله. وقال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق الحافظ قال حدثنا عمار قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء عن جابر رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف. ماذا الله صلى الله عليه وسلم ya jagoranci sallar tsoro da aka yi ta ƙarƙashin tsoro. Fasafafna khalfahu saffain, sai muka yi sahu biyu a bayansa. Wal adu bainana wa bainal qibla, abokan gaban suna gaban mu inda muke kallon alqibla. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wasallama wa kabbarna jami'an, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, mu ma gaba ɗaya muka yi kabbara. Thumma raka'a wa raka'na jami'an, sannan yayi ruku'u, mu ma gaba ɗayan mu muka yi ruku'u. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku', da ya dago da kansa daga ruku'u, wa rafa'na jami'an, mu ma muka dago gaba ɗaya. Thumma hadara bis-sujudi was-saffi alladhi yalihi, sannan sai ya tafi kuma wato sujuda tare da sahun da yake bayansa. Wa qama as-saffu al-mu'akhkharu fi nahri al-adu, su kuma sahun da yake baya ya tsaya ya fuskanci abokan gaba. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda wa qama as-saffu alladhi yali, da Annabi sallallahu alaihi ya idar da sujudan, ya tashi da wannan sahun da yake bin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In hadara as-saffu al-mu'akhkharu bis-sujudi, Yanzu sai sahun da yake baya shi kuma ya tafi ya je sujuda. Thumma qamu, sannan suka taso. Thumma taqaddama as-safu al-mu'akhkharu wa ta'akhkhara al-muqaddam, sai zama wanda yake gaba ya dawo baya, na baya ya koma gaba. Thumma raka'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa raka'na jami'an. Raka'a ta biyu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u, muka yi ruku'u gaba ɗaya. Thumma rafa'a rasahu min ar-ruku'i wa rafa'na jami'an. Sannan ya dago daga ruku'u, mu ma gaba ɗaya mu muka dago. ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى. Sannan sai ya tafi sujuda, sai sahun da yake bin sa wanda da shine sahu a baya a raka'an farko. Wa qama as-safu al-mu'akhkharu fi nahri al-adu, shi kuma sahun da yake baya ya tsaya ya fuskanci abokan gaba. Falamma qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam as-sujuda was-safu alladhi yalihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sujuda guda biyun nan, shi da sahun da yake bayansa, in hadara as-saffu al-mu'akhkharu bis-sujudi, to sai zama sahun da yake baya shi ma ya tafi yayi sujuda, fasajadu, suka yi sujada. Thumma sallama an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa sallamna jami'an. Qala Jabir: fama yasna'u harasukum haula'i bi umara'ihim? Ce kamar yanda dai kuke ganin waɗannan wato masu gadin sarakunan ku suna yi. Ana lokacin nan ana iya samun masu gadin sarakuna, idan suka zo suna gadin sarakuna, ba gaba ɗayan su suke sujuda ba. In sun ba bi sallah ɗin, in sun bi sallan, sai zama wato wasu sun yi sujuda, wasu kuma suna kula da sarki. Idan kuma waɗannan suka ɗago, su kuma sai su yi sujuda. Wani lokacin kuma ma su waɗannan su tafi sallah, ya zama da sai ya rage raka'a ta ƙarshe, sannan su kuma su yi sallah, saboda suna gadin wato shugabanninsu. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن عبد الله بن نمير عن أبيه عن عبد الملك بن أبي سليمان. Wannan shi ma wani nau'i ne na yadda za a yi sallar salatul khawf, kuma wannan shine ɗaya daga cikin wato sifa guda bakwai da ake iya yin salatul khawf ƙarƙashin sa. Babul aidaini, babin da yake magana akan sallar idi guda biyu, salatul eid, Idul Fitri da Idul Adha. A Hausa na cewa idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Wannan fassaran Hausa ce. Ko wani mai littafi da ya ce Idul Kabir, Laraba ba san Idul Kabir ba, Larabci ne, amma da za a gaya ba Larabe ba zai gane me yake nufi ba. Za a ce masa Idul Kabir, zai ce mai Idul Kabir kuma, amma Bahaushe ya sai an ce masa Idul Kabir ya san me ake nufi, babbar sallah ake nufi ko. Amma Larabci Idul Adha ko Idul Fitri, ƙaramar sallah da babbar sallah, to su ne idi guda biyu. An ambace shi idi saboda juyowa da yake, in ya tafi sai dawo, in ya tafi sai dawo, in ya tafi sai dawo, mai yawan rai ta ganinsa. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى الصيرفي قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم قال حدثنا محمد بن هشام بن ملاس النميري قال حدثنا مروان بن معاوية الفزاري قال حدثنا حميد الطويل عن أنس قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم ولأهل المدينة يومان. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya dawo Madina, ya samu cewa mutanen Madina suna da wasu kwanaki guda biyu, yal'abuna fihi ma fil jahiliyya. Tun a lokacin jahiliya suna yin kalankuwa a waɗannan kwanakin. Kwanaki ne da suke bikin su, irin yadda kowane irin kabila ana samu suna da irin wannan biki din, kalankuwa, shan kabewa, budurwar dawa, wanda yake na maguzancin Bahaushe. Da su ma Larabawan suna da irin nasu na maguzancin su da suke tun kafin zuwan addinin Musulunci. فقال قدمت عليكم ولكم يومان تلعبون فيهما في الجاهلية. Ce nazo na dawo Madina, na samu kuna da wasu kwanaki guda biyu waɗanda kuke yin wasa, kuke biki a cikin su. Wa qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma. Yanzu Ubangiji madaukakin sarki ya canja muku da mafi alkhairi daga waɗannan kwanaki biyu. Ku yi watsi da waɗancan waɗanda suke na jahiliya ne, ku karɓi waɗanda Allah ta'ala ya canja muku, waɗanda sun fi alkhairi daga waɗancan. Waɗancan kuna yi ne kawai wato don shaƙatawa da annashuwa.
Wannan kuma kuna yi ku ji daɗin shaƙatawa, sannan kuma ku sami ɗimbin lada. Idi a musulunci za ga wani lokaci ne da ake samun lada da yawa. Lada ranar Allah ya gafarta wa bayi, a yi aikin alkhairi, a ninninka ladan mutane. To shine idi. Yawman nahri shine ranan babbar sallah, ranan da ake yanka, kuma ranan kaga ita ce mafi girman rana a duniya da Allah madaukakin sarki ya halitta, yawman nahar. Da rana ake yankan hadiya, ranan kuma ake yankan abin layya. Wa yawmal fitri, da kuma ranar karamar sallah, 1 ga watan Shawwal ke. هذا حديث صحيح. وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد بإسناده مثل معناه. باب الخروج إلى المصلى يوم العيد. Babin da yake magana yadda ya kamata musulmi ya fita zuwa masallaci a wajen ya tafi sallar Idi. أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله قيصفوني قال أخبرنا أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشمهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا داود بن قيس الفراء عن عياض بن عبد الله بن سعد عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yakhruju yawm al-adha, ya kasance yana fita ranar babbar sallah, wa yawm al-fitri, da ranar karamar sallah. Fa yabda'u bis salati, farkon abin da ake farawa sallah, ba khutba ba kamar yadda aka saba sallar juma'a, dan an zo liman yana zuwa sai ya khutba, sannan ayi sallah. Yace a sallah da babbar sallah da karamar sallah duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yabda'u bis salati, farkon abin da yake farawa sallah ne. Fa idza qada salatahu, idan ya idar da sallarsa, wa sallama, yayi sallama, qama fa aqbala ala an-nas, sai ya tashi sai ya fuskanto mutane, wa hum julusun fi musallahum, su kuma suna zaune a inda suka yi sallah. Fa in kana lahu hajatun bi ba'thin aw ghairi dhalika dhakarahu lin-nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi mutane, in akwai wani sako ma da zai gaya musu sai gaya musu a wannan lokaci, saboda yadda tarin mutane suke tattaruwa su zo, wanda wasu ko da za a yi sallar juma'a a Madina ba za su zo sallar juma'a ba, suna iya su sallar juma'a a garin su, amma in idi ne za su tuttuɗo su zo. Saboda in akwai wani sako ma da manzo Allah sallallahu alaihi yake so ya isar, yana amfani da wannan damar sai ya isar da su. Wa kana yaqulu, annabi sallallahu alaihi ya kasance yana faɗa a cikin khutbansa da jan hankalin da yake wa mutane, tasaddaqu, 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 to ku yi sadaka, ku yi sadaka, ku yi sadaka, saboda irin buƙatar da take akwai a wannan lokacin na sadaka, kamar irin buƙatar da take akwai yanzu na yin sadaka. Halin da mutane suke ciki, kaga lokaci ne da ya kamata a yi ta maimaita tasaddaqu, tasaddaqu, tasaddaqu. Duk wanda yake da dama yanzu lokaci ne da zai ba da sadaka. Sadakar da zaka bayar yanzu, ladanta da alkhairinta yafi sadakar da zaka bayar lokacin da ake wadata, lokacin da wahalansa bata kai yanzu ba, bukatan sadakar bata kai ta yanzu ba. Wa kana aktharu man yatasaddaqu an-nisa, wa yawanci waɗanda suka fi ba da sadakan su ne mata. Mana a wannan lokaci din, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su, yayi musu magana akan sadaka, ya gaya musu cewa saboda wasu halayya da ɗabi'u irin nasu, ya gani cewa suna da yawa a cikin wuta. To kuma ɗaya daga cikin abin da yake kare mutum daga shiga wuta shine sadaka. Saboda haka sai ce muku, na gan ku da yawa a cikin wuta, saboda haka ku yawaita yin sadaka dan ku kare kanku daga shiga wuta. Thumma sarafa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar da hudbansa ya juya. Falam yazal kadhalika, haka al'amarin yake bai gushe ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi haka ake, lokacin Umar bin Khattab haka ake, Abubakar Siddiq haka ake, lokacin Umar bin Khattab haka ake, haka Uthman bin Affan yake, haka Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, duk haka suke. Hatta kana Marwan bin al-Hakam, Da sai lokacin da Marwan bin al-Hakam yake gwamna a Madina. Fa kharajtu mukhasira Marwan, tace Abu Sa'id al-Khudri ce muka fito ina riƙe da hannun Marwan. Wani irin yanayi ne da ya nuna na kusanci, irin yadda mutum zai riƙe dan uwansa. Yawanci za gani yara suna yi anan, ko mutum ya riko kwibin dan uwansa, wannan ma ya riko kwibin dan uwansa, suna tafiya don nuna kusancin ko haɗewa. Yace na muka fito ni da Marwan, mukhasiran Marwan, ina riƙe da Marwan kusa da shi a jikinsa, hatta ataina al-musalla, har sai da muka zo wajen da ake sallah. Fa idza Kathiru bin Salt, sai ga Kathiru bin Salt. Wannan sunansa kenan, amma wannan asali ba haka sunansa yake ba. Da sunansa Qalilu bin Salt. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja masa, ya ce a Kasiru bin Salt, ya canja masa suna. Wannan yake nuna cewa sunan duk da yake da wani tawaya ko yake nuna tawaya ko suka ko wani ƙasƙanci, bai kamata a sawa mutum ba. Gashi an sa masa Qalilu bin Salt, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja masa, ya ce sunanka Kathiru bin Salt. To sai ga Kathiru bin Salt qad bana minbaran min tinin wa labini, ya zo yayi wani mimbari, ya gina shi, yayi shi da tabo da tubala. Fa idza Marwan tunazi'uni yaduhu, Abu Sa'id al-Khudri sai ce sai naji Marwan bin al-Hakam yana jana, ka'annahu yajurruni nahwa al-minbar, yana jana wajen mimbarin nan kenan, yana nema ya hau mimbar. Wa ana ajurruhu nahwa al-musalla, ni kuma sai na kama jansa wurin inda ake yin sallah, ba wurin da zai je hau minbari ba, domin sallar Idi ce ba sallar Juma'a ba. Saboda zai je tsaya ne inda ake sallah kawai ya jagoranci mutane sallah, ba zancen khutba bane ba. Kuma ko khutban ne kaga sai an yi sallah, saboda haka me yasa zai zo yana jana inda aka yi minbari? Ni kuma sai ce Abu Sa'id al-Khudri ce sai na kama jansa, ina jansa inda ya kamata ya je ya tsaya mihrab, ya jagoranci mutane sallah. Wa ana ajad, falamma ra'aytu dhalika minhu, da na gade ya dage yana nufin shi dai munbari zai je hau. Qultu aina al-ibtida'u bis salah? Ah, ina maganan farawa da sallah da muka sani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lokacin khulafa'ur rashidun, ina wannan hukuncin? Aina al-ibtida'u bis salah, ina hukuncin farawa da sallah kuma ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari a ce an canja, an goge, an yi nasakho. Fa qala la ya Aba Sa'id, sai Marwan ya ce masa a'a Abu Sa'id al-Khudri, qad turika ma ta'lamu, ai yanzu gaskiya abinda ka sani ɗin nan mun aje shi, an bashi. Fa qultu, sai nace masa kalla, a wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina yake hannunsa, la ta'tuna bi khairin mimma a'lamu, ce wallahi na rantsi da wanda raina yake hannunsa ba za ku taba yin abinda yafi abinda na sani alkhairi ba. Abinda na sani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi yanda ake, lokacin khulafa rashidun gashi abinda nake, to yanzu kuma ka ce min wai wannan da na sani shikenan an canja shi. Thalatha marratin, ya ringa faɗan haka har sau uku. Kaga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma shine abin da yake tabbas, babu wani ko malami ko mai kusancinsa zuwa ga Allah madaukakin sarki da zai iya zuwa da wani abu wanda ya fi na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Kai lokacin da aka ce ga wani abu ma da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, musulmi mai hankali ya kamata ya bar wannan abin daga ranar. Daga ran da aka ce ga wani a ibada a addinin musulunci, abin da ya shafi addinin musulunci, abin da ya shafi ibada, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, tasbihi, aka ce ga wani wanda ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko da kayi alkunya kana yi, wallahi daga ranar nan kai musulmin kirki ne, ya kamata ka ce to wannan abin akwai matsala a cikinsa. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa abin da yayi na ibada ba, ba salati ba fa, ba mun gani taguwa ce, wani raƙumi ne aka kawo ya tsere wa taguwarsa. Ana yin tsere, taguwar da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce mata Adba. Duk lokacin da aka zo aka yi tsere da ita sai ta tserewa raƙuma. Ran nan sai wani ya zo, balaraban kai zo da wani raƙumi, da kurkushin raƙumi, aka yi tsere sai tserewa raƙumar taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin nan ya tayewa da sabon manzo Allah hankali.
Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan tashin hankalin a wurinsu, cewa sun damu yau ga wani raƙumi, ba wani abu na ibada ba, an zo an ce ya tserewa taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka damu. Ballantana yau a ce wanda yake ikirarin musulmi ya zo ya ce wai ga wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga na wani mutum ya fi shi. Ƙudirce wannan abin menene? Kafirci ne. Duk wanda ya ƙudirci cewa akwai wani abu a musulunci na addini da za a kusanci Allah zuwa gari da shi, gashi wannan ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kafirci. Kafirci. Kuma wannan yana nuna ma baka yadda ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama wannan nassin malam ya ja shi. Wannan fassara ce da su suka fara fassara, ya ce dume wannan aƙidar wallahi yana ganin shehinsa ko wanansa ya fi daraja, ya fi albarma a wajensa fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu a lokacin ba su fahimci me ake nufi. To sai aka zo aka ce abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya fito daga bakin wani na wani ne ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sun gasgata abin da aka faɗa ba, sun tabbatar da wancan magana din. To kaga duk mai hankali ya kamata ya san cewa wannan abin da ake faɗa ba musulunci ba ne ba, ba addinin musulunci. In dai abu dai, in dai addinin musulunci ne, to maɓuɓɓugarsa ƙarshe shine Allah da manzansa. Ba mu ce wani ba zai yi wani abin kirki ba, ko wani ba zai yi wani ƙoƙarinsa ya fito da wani abu ba, amma wanda yake ganin abin nan zai iya je yi, wace ba kakka yi ko ka yi ka yi ko ka a'a. Amma dai mu mun sani kowane ne, ko Abubakar Siddiq ne radiyallahu anhu yayi wani abu a cikin addini, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wani abin, bai kai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Saboda shine kat, shine wanda Allah ya mana umarni mu bi shi, shine wanda kuma za a tambaye ka in baka bi shi ba, me yasa baka bi shi? Duniya kabba wanda za a ce maka me yasa baka abin sa ba ko me yasa baka bi shi. Da kenan a ce ga wani abu wanda ya fi na manzo Allah sallallahu a fito kiri-kiri a faɗi wannan abin. To ya kamata a ce waɗanda ba suke yin alkunya suke ganin cewa to a mu ba mu yadda da wannan, ba haka muka ɗauke shi ba, ba mu ɗauki cewa ya fi alƙur'ani ko ya fi na annabi sallallahu alaihi ba ko ya to kai ne wata baka, amma asalin masu shi su shi wannan shine aqidarsu, masu shi shine aqidansu, ko kai ka canja kuma laifi ba kai musu. In baka yadda da cewa haka wannan abin yake ba, to baka cika ba, laifi kuma kake musu. Kace ina yi amma ni ban yadda cewa yafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to laifi kake musu. Domin haka aqidan take. Kuma har manyan malaman sun fito ba ƙaryata suke ba, yadda su maka falsafa su gaya maka wani abu wanda zai kautar da hankalinka ko kuma ya faɗa maka wani abu wanda zai yarda da kai. Abinda suke ce su ce ai ba ana nufin cewa ko ya fi, a'a, abinda ake nufi za ka iya samun lada fiye da in ka yi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abu ne yana faruwa a duniya. Ce inda mutum zai kawo maka wa jarkar ruwa mai lita 50, sai za ka ba shi tukwici. Kaga watakilin siyanta za ka yi, za ka siya ta ₦100. To in ya kawo maka ya ce gashi na wannan kyauta ne, ko gani ne ruwan na ɗebo maka na ka, ya ce sai ka ba shi ₦50 tukwici ko da in siya za ka yi ma ₦100 za ka siya. Ya ce jarkar ruwa, ya ce amma da zai kawo maka kwalabar turare lita 1, nawa za ka ba shi tukwici? Ya ce ai za ka ba shi tukwici mai yawa. Tare da cewa ruwa ya fi mahimmanci a rayuwar mutane, amma kuma tukwicin da za a bayar a turare ya fi yawa. Saboda haka in kayi wancan tukwicin da za a baka na lada ya fi yawa, tukwicin da za a baka na ruwa kuma duk mahimmancinsa bai kai na turare ba. To ga wannan falsafa ce. Mu kuma addini ba falsafa ne ake kafa mana hujja da shi ba. Sai ka ce a ce to duk wannan a ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina Allah ta'ala ya ce, ya kuma in an faɗi Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya magabata suka fahimci wannan magana. Ya ga wannan dai ba inda zaka je ka samo wata magana ko mai rauni, hadisi mai rauni da zaka zo ka ce ga wani abu wanda ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai kunya a cikin musulmi Mai hankali ba zai fito ya faɗi wannan magana. In kun fito kuna zagin wani mutum, kuna cewa bai da usulubi, bai kyautata ba, yana magana ba kaza kaza kaza, yanzu wannan usulubi ne? Bayan ƙarya ce ba wannan. Shi gaskiya ya faɗa ba, aka ce dai hanyar da ya biya faɗa ne ba daidai ba. To ku ƙarya da ƙage da kafirci kuka faɗa. Babu inda za a ce ga wani abu wanda yake na addini ne a ce ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aqidan musulmi. Haka Abu Sa'id al-Khudri ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda raina yake hannunsa, babu yanda la ta'tuna bi khairin mimma a'lam, wallahi ba za ku taba iya zuwa da wani abu wanda yafi wanda na sani ba. Wanda na sani shine na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wallahi babu wani abu. Ko su kuma waɗancan mutanen sun fi kusa da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko su ba za su zo da abin da yake ya za a kwatanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana a ce ya kai shi ko har ya fi shi. Suna iya sai wani abu ce saboda maslaha, kamar yadda shi Marwan ya ce mutane ba sa tsayawa su saurari khutba, shi samu ga bar mu gaggauta yin khutban, mu jinkirta yin sallah. Dole ne mutum ya tsaya ai sai ai sallah ya tafi, to bari mu yi khutba. Kaga su ce ai wannan hikima ce suka yi amfani da ita. Amma ko shi Marwan bai musu abin da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa ba, kuma shi ma ya sani. In za a tambaye shi, to da wannan naku da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda ake lokacin Abubakar da Umar da Uthman wanda Ali, wanne yafi? Wallahi shi ma zai ce a wancan yafi. Yanzu kawai mun samu kanmu ne cikin wani irin yanayi, muka ga bari mu yi wannan. Amma bai ce yayi daidai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma sarafa, sannan sai ya tafi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن علي بن حجر، وأخرجه محمد عن سعيد بن أبي مريم عن محمد بن جعفر عن زيد بن عياض. قال رحمه الله، إمام البغوي رحمه الله يتش: السنة أن يخرج إلى المصلى لصلاة العيد. Abin da yake na sunna shine mutum ya fito zuwa wajen sallan inda za a yi sallar idi, illa min udhrin, sai dai an sami uzurin da zai hana a fita fili ko a fita farfajiya a ji a yi sallar idi. Fa yusalli fil masjid, sai yi sallah in an sami wani uzuri na ruwan sama ko wani dalili, sai a yi sallah a cikin masallaci. Ruwi an Abi Huraira annahu asabahum matarun, an rawaito Abu Huraira ya ce wata rana an yi ruwan sama. Fa salla bihim annabi sallallahu alaihi wasallam salat al-eid fil masjid, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallar idi a masallaci. Wa an Ali annahu amara rajulan fa salla bi da'fati an-nas fil masjid al-jami' yawm 'eid rak'atayn. Wani lokaci kuma Ali bin Abi Talib ya ce da wani, ya umarci wani limami, ce je ka kai musu sallan waɗannan mutanen da suke tsofaffi ne, fita masallaci inda za mu yi sallah zai musu wahala, ka je kai musu sallah a masallaci, su shiga masallaci kai musu sallah. Qala rahimahullah: wa fil hadith annahu alayhi salam khataba qa'iman ala rijlaihi yawm al-eid. Wannan hadisin ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsaye yake khutba ranar Idi, a tsaye akan kafarsa. Wa an Umar annahu khataba qa'iman ala rijlaihi, haka nan Umar bin Khattab ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi khutba akan kafansa ta a sallan Idi, ba akan minbari ba. Qala rahimahullah: wa khataba fil jum'ati ala al minbari, amma in khutbar juma'a ne ana yin ta akan minbari. Wa fil Hajj, a lokacin hajji kuma khutban da yayi a Arafa ko a Muzdalifa, to wannan kuma yayi ta ala ba'irihi wa baglatihi sallallahu alaihi wasallam, yayi ta akan raƙuminsa ko akan alfadarsa. Babu la adhana wala iqamata li salati al-eid wa taqdim as-salah. Babin da yake magana akan cewa ba a yin kiran sallah, ba kuma a tada iqama in za a yi sallar Idi, kuma sallah ake farawa. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن جابر بن سمرة قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة. Yani na yi sallar idi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wala gaira marratin wala marratayn, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Bi ghairi adhanin wala iqama, taba ji an yi kiran sallah ko an yi iqama. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن أبي الأحوص، وأخرجه جميعا عن جابر بن عبد الله. والعمل على هذا عند عامة أهل العلم، wannan shine kuma sanannen abu a wajen malamai, min ashabin nabi, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, annahu la adhana wa la iqamata li salati al-eid. Ba ayin azan, ba ayin kiran sallah wazana, ba kuma ayin iqama sallar Eid. Wala li shay'in min an-nawafil, wa ba ta da wata nafila da aka hada ta da ita kafin ko bayan. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, wa Abu Bakr wa Umar, Abu Bakar da Umar, yusalluna fil eidain qabla al khutbah, suna yin sallah kafin khutba, wato a sallar idi guda biyu, karamar sallah da babbar sallah. Thumma yakhtubuna, bayan an yi da sallah sai su yi khutba. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Yaqub bin Ibrahim, wa akhrajahu Muslim an Abi Bakr bin Abi Shayba an Abi Usama. Wa qala rahimahullah, hadha huwa as-sunnah. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko akwai sunnan wani dai, babu kamar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taqdim, hadha huwa as-sunnah, taqdim as-salati ala al-khutbah yawm al-eid, a gabatar da sallah kafin khutba ranar idi. Wa alayhi ammatu ahli al-ilm, wa awwalu man khataba qabla as-salati Marwan bin al-Hakam. Farkon wanda ya fara kirkiran wannan abin yayi shine Marwan bin al-Hakam. Wa yurwa an Muawiya annahu qaddama, an samu cewa wani lokaci wani dalili ya sa Muawiya bin Abi Sufyan yayi ya kaddamar da khutba kafin sallah. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند، وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن أيوب السختياني قال سمعت عطاء بن أبي رباح يقول سمعت ابن عباس يقول أشهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ina shaida wa na tabbata na sani lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu salla qabla al-khutbati yawm al-eid, yana yin sallah kafin ya khutba a ranar Eid. Thumma khataba, in ya idar da sallah sai ya khutba. Fara'a annahu lam yusmi' an-nisa, ya wata rana ya khutba sai ga cewa mata da suke baya ba su ji khutban ba, ba su ji abin da ya faɗa ba. Fa atahunna, sai ya zo musu inda suke. Fa zakkarahunna, sai tunasar da su. Wa wa'adahunna, ya musu wa'azi. Wa amarahunna bis sadaqa, ya umarce su da sadaka. Wa ma'ahu Bilal qa'ilun bi thawbihi hakaza. Annabi sallallahu alaihi da ya tafi wajen matan nan zai musu wa'azin nan, Bilal ya bi shi. Da ya musu umarni da sadaka, su kuma gamo da kasawa ne. Sabon manzo Allah sallallahu da matansu da mazansu, duk lokacin da umarni ya sako ba su jira sai wani lokaci. Do sai wanda in lokaci, sai dai in lokacin wannan ibadan bata zo ba, ko kuma mutum ba yadda zai yi wannan ibada, amma in dai da yadda zai a lokacin ake farawa. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da su akan yin sadaka, sai suka fara sadaka ne, sai kowace ta ciro ta abin da take da shi tana bayarwa. Wa qala Bilal bi thawbihi wa ma'ahu Bilal qa'ilun bi thawbihi hakaza. Ce mai ruwayan ya ce Bilal yana biye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi haka da tufafinsa. To mu mai ruwaya ba ma ganin sa. Wanda yake ga hadisi a lokacin ya nuna musu cewa ga yadda, to sai a bi bayanin da malamai suka yi. Yace Bilal ya kamo ƙasar rigarsa ya ɗago shi, yadda in za ka ɗebi abu a jikin riga yadda ake ko ba su raba goro a masallaci da ya dace yadda suke su tattaro kafin a zuba goro ana ɗiba ana bayar ko.
To sai Bilal sai ya haka, shi mai ruwayan sai nuna wa waɗanda suke nan a wurin haka, su ma kuma duk lokacin da suka rawaita hadisi sai su nuna cewa ga yanda Bilal yayi. Faja'alat al-mar'a tulqi al-khursa wash-shay'a, sai mata suka ringa jefa 'yan kunnayensu da sarƙoƙinsu a lokacin da abin da suka zo da shi ke. Wannan yake nuna halaccin mata su saka sarƙa da ɗan kunne kuma su fita da shi, sai dai su rufe shi, wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana shi sai ga waɗanda aka ce su bayyana. Malamai da ijtihadin su da zaƙulo hukunci daga cikin abin da za ga an yi wata magana daban, amma su sai su kallo kuma wani hukuncin daban a ciki. Suka ce meye hukuncin ɓulawa mata kunne? Saboda akwai azabtar da ɗan adam a ciki. Ɓula kunne, ko ɗan jariri ne, a jariri ake mata, ai tana ihu tana kuka ko? Kuma duk abin da zai zama azabtar da kai ne, ai an haramta shi. Duk abin da mutum zai azabtar da kansa an haramta. Ce to me hukuncin a ɓula wa yarinya kunne, mace ko babba ma ta ɓula kunnenta? Aka ce ya halatta. Ina dalili? Yace gashi nan mata suna ciro ɗan kunnayensu suna bayarwa a matsayin sadaka. Wannan yana nuna lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna hudun kunne, suna sa ɗan kunne. Ko ba aya da ta sauka ta hana, ko Allah bai sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mata suna yin hujin kunne a hana su ba. Wa ta'khirul bayani an waqti al-hajati la yajuz. Saboda haka sai malamai suka ce ya halatta kenan mata su hudun kunne. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن سفيان، وأخرجاه من طرق عن أيوب. والخرص القرط، خرص إن شيء دون كني. قال رحمه الله: ومن السنة إظهار التكبير ليلتي العيدين، شيني بين كبر a dararen idi guda biyu, muqimina wa safran, ko mutane a zaune suke a gida ko a halin tafiya suke, fi manazilihim, a gidajen su suke, wa masajidihim, ko a masallatan su, wa aswaqihim, ko a kasuwannin su suke da wajajen sana'o'in su. Wa ba'da al-ghuduwi fi tariqi, haka nan ma in suka fito sun fita sun hau hanya zuwa masallaci su ringa yin kabbara. Wa bil musalla, in sun je ma masallacin sun zauna su ci gaba da yin kabbara, ila an yahdura al-imam, har sai liman ya zo, sannan sai su tsaya, sai su bi sallah. Ruwa an Ibn Umar annahu kana yaghdu ila al-musalla yawm al-fitr. Arawi ce Abdullahi dan Umar yana sammako ya tafi masallaci wajen masallar idi ranar karamar sallah, idan tala'at ash-shams, da rana ta fito, fa yukabbiru hatta ya'ti al-musalla, ya ci gaba da yana yin kabbara har sai ya je masallaci. Thumma yukabbiru bil musalla, ko ya zo na masallacin ba yana ci gaba da kabbara, hatta idza jalasa al Imam taraka at takbir, har sai liman ya fito, daga nan sai kuma daina takabbara. Wa an ibn al musayyib wa Urwa wa Abi Salama wa Abi Bakar yukabbiruna laylatal fitr fil masjid yajharuna bit takbir. Duk waɗannan sun kasance suna yin kabbara a masallaci kuma suna bayyana wannan kabbara. وعن عروة وأبي سلمة أنهما كانا يجهران بالتكبير حتى يغدون إلى المصلى، سنة بين خطبة كبروا رنسو هل ستفي مسلاتي. وكان عمر يكبر في قبته بمنى. عمر بن الخطاب حق cikin khaimansa yana yin kabbara din amina. Fa sami'u ahlul masjid, mutanen da suke masallaci su ji, fa yukabbiru, su ma sai su kama su yi takabbara. Wa yukabbiru ahlul aswaq, masu ɗin waɗanda suke kasuwa masu jiyo kabbara, su ma sai su kama yin kabbara, hatta tartajja mina takbira, har sai kaji duk Mina ta ruɗe da kabbarori din. Wa qala al-Aswad: kana Abdullah yukabbir. Abdullah Ibn Umar ya kasance yana kabbara yana cewa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. قال الزهري، إمام الزهري يتي: مضت السنة، سنة تاغدانا، إذا خرج إلى المصلى يوم الفطر، idan ya fito, wato Annabi sallama ya fito, ko abin nan shi idan ya fito da sahabbai Annabi sallama suka fito za su tafi masallaci ranar fitr, an yukabbira, sai mutum ya kabbara, hina yakhruju min baiti, daga lokacin da ya fita gidansa, ila al-musalla, har ya je wajen yin sallar idi. Wa hina yakhruju al-imam, da lokacin da liman ya fito. Fa idza faraga min as-salati qata'a at-takbira, Idan ya gama aka idar da sallah din, ko idan aka zo aka fara sallah, shikenan za a yi sallah, za a yi kabbarorin a sallah, daga wannan an gama yin kabbara. Fa kana an-nasu yaf'aluna dhalika, fa idha kharaja al-imam sakatu, inda liman ya riga ya fito za ta da sallah sai su shiru. Fa idha kabbara kabbaru, idan yayi kabbara su ma sai su. Wa ruya anna Ibn Umar wa Aba Hurairah kana yakhrujani ila suq, an samu mace Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah sukan fita kasuwa fi ayyamil ashri yukabbiran, a kwanaki 10 na farkon Zulhijja su ma suna kabbara ɗin nan. Wa yukabbiru an-nas bi takbirihim, mutane suka ji kabbaran su ma suna yin kabbara. Was sunna an yaktasila yawm al-eid, abin da yake na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutun yayi wanka ranar Idi. Ruwi an Ali annahu kana yaktasil yawm al-eid, an rawaito Ali bin Abi Talib yana wanka ranar Idi. Wa mithluhu an Ibn Umar wa Salamah bin al-Akwa. Wa an yalbasa ahsana ma yajid wa yatatayyab, ya kuma sanya mafi kyan abin da yake da shi na kaya, kuma in yana da turare ya shafa. Ruya anna Nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yalbasu burda hibaratin fi kulli eid. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana saka alkabbansa da aka saka yar Yaman a kowane Idi. Wa qala Nafi' kana Ibn Umar yaktasil fi yawm al-eid ka ghuslihi min al-janaba. Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin wankan Idi irin wankan janaba. Da dai an ce ghusl na shari'a ana nufin wannan wankan. Ko da mutum yayi wankan sa na sabulu na tsafta, sai kuma yayi wancan na ibada ne. Thumma yamassu min at-tibi, sannan sai ya shafa turare in kana indahu, in yana da shi, wa yalbasu ahsana thiyabihi, ya sanya mafi kyan tufafinsa. Thumma yakhruju hatta ya'ti al-musalla, sannan sai ya fita har ya zo wajen sallah. Fa idza salla al-imam raja'a, in liman ya sallama aka salla aka khutba sai ya koma. Wa yustahabbu an yaghdu an-nasu ila al-musalla ba'da ma sallu as-subh, yana da kyau mutane, an so mutane su yi maza maza su tafi masallaci daga sun yi sallah asuba, da akhdhi majalisim, dan su je su zauna su sami wajen su zauna su takabbarorin nan. Wa yukabbiruna, su takabbarori. Wa yakunu khuruj al-imam fi al-waqt alladhi yuwafi fihi salah, amma shi liman yajra a lokacin da ya zo kuma sallah za yi. Wa dhalika hina tartafi'u ash-shamsu qida rumhin, wannan lokaci shine lokacin fara sallah din, shine lokacin da rana ta daga gwargwadon markan mashi. Thumma almustahabu an yu'ajjila al-khuruj fi al-adha, sannan abin da aka fi so shine zama in lokacin babbar sallah ne ya fito da liman ya fito da wuri ayi sallah, saboda mutane su samu dama su koma su je su yanka abin yankan su. Kuma yana daga cikin sunna mutane kar su ci abinci su je su ci daga layyan su, kaga in aka jinkirta sallah wannan zai ɗauke su lokaci kenan. Wa yu'akhiru al-khuruj fi al-fitr qalilan, amma in ƙaramin sallah ne inda shi sai an ci ma abinci kafin a fito sallah, abin da aka fi so, saboda haka shi za a iya jinkirta fitowa da yin sallah. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وأخبرنا وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر بن أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد قال أخبرني أبو الحويرث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى عمرو بن حزم وهو بنجران، يا ربوتا نفس يا ربوتا عمرو بن حزم على lokacin نجران، أن عجل الأضحى وأخر الفطر. In lokacin sallah babba ne ka yi ta da gaggawa ayi a gama, in lokacin ƙaramin sallah ne kuma dan jinkirta kana. Wa dhakkirin nas, ka tunatar da mutane sun taru sun yi ibada, lokaci ne mai albarka, tunatar da mutane. Wa qala Muhammad bin Zayyad ra'aytu Aba Umama wa rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, na ga Abu Umama da wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza sallu al-fajr yawm al-eidain ma'a al-jama'a, an suka yi sallan Idi tare da mutane ranar Idi guda biyu, fa sallama al-imam, an liman yayi sallama, aka idar da sallah, aka yi khutba, ajjal al-khuruj hatta yaqudu qariban min al-minbar, ko kafin a khutba din sai su sauri su taso su tafi daidai inda minbar yake su zauna dan su ji khutba. Was sunna an yakhruja ila al-eid mashiyan, abin da yake sunna in mutum zai iya, inda masallaci yake kusa da shi ne zai iya tattaki zuwa masallacin, to abin da yafi yayi tattaki zuwa masallacin yace zai sami ladan tattaki, sannan kuma zai rage wa mutane cinkoson ababen hawa.
Illa min udhrin, sai dai inda uzuri, inda zai je sallan yana da nisa, ba zai iya tattakawa ba, in ya tafi aka sama wataƙila ba zai sami sallah ba, da sai ya hau abin hawa. Lima ruya an al-Harith an Ali qala min as-sunna an yakhruja ila al-eid mashiyan. Yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zama mutum ya fita zuwa idi akan kafarsa. Wa an ya'kula shay'an qabla an yakhruja, ya ci wani abu in ƙaramar sallah ce kafin ya fita. Wa qala Malik, Imam Malik rahimahullah ya ce madat sunna indana, sunna ta gabata a wajenmu. Ba sa cewa ma sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sunna dai sunna dai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba sai an ce maka sunna alaihi wasallam. Ci sunna ta tafi a wajenmu fi waqti al-adha wal fitri, dangane da lokacin babbar sallah da karama, an yakhruja al-imam min manzilihi qadra ma yablughu musalla. Liman ya fito daga gidansa ya rage lokaci gwargwadon yadda zai isa masallaci, ba zai je ya zauna ba ne ko abin da zai je daidai lokacin da za ta da sallah. Wa qad hallat as-salah, a daidai lokacin da lokacin sallah yake. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah madaukakin sarki ya gafarta wa dukkanin magabatanmu. Wannan babban malami wanda ya sha gwagwarmaya wurin tabbatar da sunna da kuma ƙoƙarin kore irin waɗannan maganganu ɗin waɗanda suke ba su da kan gado, ba su da gurbi a addini. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya cika masa ladansa. Da suke kan hanyar da take ba ta daidai ba, Allah ka shirye su su dawo kan hanya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.